Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki.
Na kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Awal daga Kaduna.
To masha Allah, Malam Muhammadu Awal, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani da kuma Sheikh Abbas Sadauki akan wannan layi.
To masha Allah, ina ma Malam Abul Fatai barka da zuwa, da fatan suna lafiya da shi da Sheikh Abbas Sadauki.
Masha Allah, suna ji suna amsa.
Tare da kai. Sarki zaki, na maka fata alheri.
Masha Allah, muna godiya.
Ina da ɗan tambayoyi ne da nake so a ɗan mun ƙarin bayani haka da ɗan wani abu da shi da mun duba.
To.
Na farko dai ina so malamai su taimake ni su ɗan warware mu wannan abin dan ya ɗan daɗe yana ɗaure mun kai a dangane da wannan turka-turka na Sheikh Abdul Jabbar da kuma wasu abubuwa da ke cikin littattafan hadisi. Da farko ina so in yi magana akan hadisai guda biyu ne a kaɗan daga ciki. Ina son malamai su taimake ni su warware mu. Shin na farko akwai hadisan misali? Sannan in akwai hadisan, ya fassarar su yake? Hadisi na farko da nake so in yi magana, ba zan karanta hadisin ba ne, amma dai na san su malamai sun san hadisin da nake magana akai. Shine hadisin da ake cewa wanda ake cewa annabi na fitsari a tsaye. Wa iyazu billahi, astaghfirullah.
Sallallahu.
Ina so da Allah su mun karin bayani akan wannan hadisi. Shin akwai hadisin ko babu? Sannan akwai shi, wane ne ya rawaito hadisi? Na biyu kenan. Na farko kenan. Na biyu, hadisi na biyu shine hadisin da aka ce ana cire ma annabi kwarkwata. Domin na ji malaman wahabiyawa da dama sun tabbatar da wannan hadisin da ingancin shi da komai. Ina son da Allah mun karin bayani akan wannan hadisin. Shin shi ma ya tabbata akwai hadisin? Sannan kuma wa ya ruwaito shi? In saboda dalilin da yasa na ce haka, sarki zaki, shine in har akwai hadisin, tunda ba zan tsaya su bani amsa ba ne, na san za ka sauke ni, shi yasa nake son dan yi wannan magana. In har akwai hadisin to kuma ya inganta, to menene ake so a koya mana a cikin wannan hadisin? Domin idan cin mutunci ne abin da wani malami da na a baya da karatu akan
Ah.
Ba ma jin sa.
Kola da ka maimaita wurinka ya kawo matsala. Kace inda akwai hadisin.
Yawwa, nake cewa in dai hadisin akwai hadisin ya inganta misali, to ina so su gaya mana, tunda na ji malaman wahabiyawa, wasu malamai, ba zan ce malamai, wasu malamai na wahabiyawa suna maganganu akan wannan hadisai din na ingancin su da tabbacin su akwai su. Misali hadisin kwarkwata da hadisin fitsari a tsaye. Sannan kuma da cin mutuncin da ake cewa Abdul Jabbar yayi. To ni abin da nake kallo shine akwai hadisi da malami na ji daga wahabiyawa daga cikin hadisan da Abdul Jabbar ya faɗi cewa na tsotsan gaba, akwai malamin da ya fito ya tabbatar da wannan hadisi. Me yasa malamai ba su ca akan wannan malamin ba wahabi ba, kuma yana nan a cikin Najeriya, cewa a kamo shi a hukunta shi, tunda har ya tabbatar da wannan abu? Ya ce kuma har su suna yi, in ma kama yaro wanka har hanjin shi zaka iya tsotsa ba ma gaban shi ba. Me yasa kuma sun Malam Abdul Fatai, Malam Abdul Fatai, ayi haƙuri. Kuma ina son kuma in malaman nasu ba su fito sun yi ca akan wannan ishin ba, kowane mataki kuka ɗauka da ya fito shi wannan malamin ya fito ya tsaya akan wannan cewa wannan hadisin ya inganta kuma ya tabbatar ma duniya, kuma babu wani ɓangare da suka fito suka nuna abin da ya yi ba daidai ba ne a hukunta shi? Yanzu ɓangaren wahabiyawa sun siyasantar da abu saboda yana cikin su. Ku ɓangaren ku na Tijjaniya da malaman Tijjaniya, wani mataki kuka ɗauka?
Masha
To kada ya sauka sarki, sarki ya dan tsaya, zan mai tambaya ɗaya.
Allah. Eh, kola zai maka tambaya.
Na'am.
Mm.
Na'am.
Kafin na ji tambayoyinsa duka biyu mun rubuta, na yi Shaka Bas ma ya rubuta, amma kafin nan ina son kola in tambaye shi, yana kokwanton cewan Abdul Jabbar ya yi kalmomin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ba ni ina kokonto saboda abin da nake kokonto a kai shi, hadisan da yake karantowa, ma'anansu idan ya yi amfani da lafazi ko abin da baya cikin hadisin, to su hadisan misali kamar hadisi ɗaya da na ji na haja, zan ba da misali da shi wanda ke cewa na haja na buƙata wata baiwa.
Yanzu ya haƙuri, bari ka ji, bari ka ji. Kana ji na? Kana tun da ka ce kana kokonto, tambayar da nake so in maka shine, yaya za ka yi da faɗinsa cewan yanzu in ce kai ne magana ka faɗi magana, sai yanzu in ce maka yanzu kai malam mai maganan nan Ka rawaito a cikin littafin ka sahihinka wane ya yi wa wance fyaɗe, fyaɗe a daraja ta farko. Sai aka je cikin sahihinka sai aka ga wannan kalmomin babu su. Ya wane ya rawaito a cikin kai ka rawaito cikin sahihinka wane ya yi wa wance fyaɗe da wannan kalman, wane ya yi wa wance fyaɗe, fyaɗen ma a daraja ta farko. Wannan duka sunan shi rawaito, haka ake rawaito abu da ma'ana.
Yau wato Maulana, afwan, abin da sa nace ina kokonto shine shi ya ce wane ya ruwaito, muƙaddara ruwaito wanda ya ce wane ya yi mai ya ruwaito cewa an yi fyaɗe a daraja na farko babu a kalmar lafazi, amma shi hadisin me yake nunawa? Shin akwai wani abu da hadisin yake nunawa makamantan?
Barin gaya maka me yake nunawa. Abin da yake nunawa da amsan shi Abdul Jabbar ɗin da ya bayar, ba ni man cewa ya kai shekara 10 maganan da zan maka yanzu. Na ji shi ya yi magana akan hadisin, sai ya ce turawan yamma sun ɗauko wannan hadisin sai da tuna Safiya ɗin suna aibanta manzon Allah da shi a yanda ya faɗa. Sai ya ce to amma abin da zai yi wa turawan yamma raddi a kai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne lokacin da aka ba wani sahabi ita, sai manzon Allah ya ce wannan sahabin ya bashi ita, wannan sahabin sai ya ba wa manzon Allah. Da annabi ya aure ta sai ya zama na ƴan uwanta da aka kama a mazaunin bayi suna hannun sahabbai, sai sahabbai suka ce waɗannan sun zamanto sirkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zamanto sirkan annabi sai suka ce duk sun yanta su. Bayan sun yanta su, su kuma ƴan uwan sai suka koma gida can garin da aka yi yaƙin, sai suka je suka gaya wa iyayensu da ƴan uwansu, a'a ai ga sahabban annabi sun sake mu saboda an auri ƴar uwanmu, annabi ya auri ƴar uwanmu wance, saboda mun kasance sirkanta sai ya zamana kuma mu ma duk sun yanta mu. Garin sai suka ce haka suka karrama ku, garin kuma sai suka dungumo gaba ɗaya suka zo wajen manzo Allah suka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan daga baki Abdul Jabbar na ji shi. Ina haɗa ka da Allah, wannan fassarar da yayi a farko ita ce tafi dacewa ko fassararsa ta biyu cewa an yi fyaɗe saboda Allah?
Afwan, sai Abul Fatai, afwan. Aka kan samu mutum a nuna wa fahimtar malami yau abin da ya buɗe ya karanta, fahimtar shi yana iya canzawa in karatun shi ya matsa gaba.
Sai yanzu tsaya mana akar makalla, tsaya ka ji akar makalla, akan manzo Allah muke magana. Abin da nake so in baka shawara shine ka fara hararo haƙƙin annabi kafin ka hararo haƙƙin Abdul Jabbar. Ka hararo haƙƙin manzo Allah. Akan manzon Allah yanzu ga fassarar da tafi dacewa cikin lafazin babu lafazin fyaɗe, kai babu ba fyaɗe ba, babu lafazin da kalman annabi ya tilasta mata. Kalman tilastawa a ciki ko kalman harara ko kalman tsana ba a taɓa samu ba daga bakinta. Abin da ya biyo baya shine ganin girman annabi da soyayyar annabi da yanda har ya zamana manzon Allah ita wacce ake magana akan ta ɗin nan, ya zamana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin wanda in sun zo suna kishi da matan manzon Allah, manzon Allah shi yake ce mata ki ce kaza, ki ce kaza. Ta zo tana gadara a matan manzon Allah tana cewa ni ne wance, ni ne wance. Yanzu duk wannan abin a kawar da shi, ciwon da babu shi, babu wani musulmi da ya taɓa hararuwa ka ya haƙuri kola, babu wani musulmi da ya taɓa hararu wannan abin, shi kaɗai ya hararu. Ba wani musulmi ko guda ɗaya da ya taɓa hararuwa. In ka ji wannan maganan sai dai daga bakin arna. Sama da shekara 1400 ba musulmin da ya hararo haka. Saboda Allah a zuwa ce annaba yake karewa. In fa manzo Allah ne a gabanka, wannan magana ta farko da ya ce akwai ta an rawaito, me ya kamata ya yi? Sai ya buɗe. Amma yanzu kai ka zaɓi ka bashi uzuri, amma ka kasa ka gane a bawa manzo Allah uzuri cewa annabi bai yi wannan abun ba.
Sai Abul Fatai, afwan.
To bismillah kola.
Abin da nake cewa shi ba ina kallon haƙƙin Abdul Jabbar kaɗai ba. Duk duniya ba ni da abin da nake so fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To baka da abin da kake so a gaya wa annabi haka, amma ka dinga yi wa kalmar ka kasa yi wa kalmar. Duk musulmin duniya yanzu su bata Abdul Jabbar ne kadai ingantacce, shi kadai ne ya gano wannan abin. Yanzu dukkan musulmai da malamai batattu ne.
Afwan, Afwan Abul Fatai Sheikh, abin da nake nufi shi ni ina magana a babin adalci. In ka farko magana na da na fara da farko, na kawo maka, na baka misali dangane da wasu malamai wanda suka yi sakin baki akan kuma maganganun nashi.
Mun yi sarki zaki gaya masa mun yi magana a kansu.
Wannan duka mu yi magana su kola. Dukkan su mu yi magana su nan.
Mun yi maganan su, mun yi maganan su.
Baka ji karatunmu ba ne. Mun faɗa mun ce akwai malaman, kuma irin hukuncin da aka yi Abdul Jabbar shi muka nema a yi musu.
Ya kamata a yi.
Duk wanda ya saki harce akan manzo Allah hukuncinsa kenan.
Sosai sosai sosai.
Sarki zaki.
Na'am kola.
Sarki zaki.
Eh.
Eh, ba ina cewa ba magana ba. Abin da nake cewa, kafin a yanke hukuncin na Abdul Jabbar ni nake magana, ba yanzu ba. Ka gane me nake nufi?
Me kake nufi?
Ba ina maganan yanzu ba. Abin da nake cewa, wa'annan mutanen da suka yi wa'ancan abubuwan a baya, me yasa malaman Wahabiyawa ba su sa an musu abin da shi aka ma Abdul Jabbar ba? Bari in ƙara baka misali da wani malami. Akwai Abubakar Mahmud.
Su waye ba su sa ba?
Malaman Wahabiyawan nake cewa, me yasa ba su sa an yi mu wa'annan malaman da suka tabbatar da misali wannan hadisin na cewa na tsotsan gaba da me yasa su ba su tabbatar?
To mu ma abin da muke tambaya kenan, tambayar da kai ita mu ma muka yi, muka ce me yasa ba su yi ba inda gaske ne san manzo Allah ne. Tambayar da kai ɗin nan ita muka yi, ka fahimta ko kola?
Sannan
Amma abin da ni nake so kola, kar ka yi dogon zango. Kar ka yi dogon zango.
dan ƙara.
Wallahi talla, bari ka ji kola, tsaya ka ji. Ka bar batun cewan kalman wai an rawaito da ma'ana an yi shi manzon Allah a haƙƙin zaginsa da ta'aridi da tasrihi hukuncin su ɗaya ne. Da jirwaye mai kaman wanka da ka fito ka bayyana. Yanzu shi Malam Abbas ya karanta mana daga cikin Ashafa. Ga abin da mai Ashafa ya faɗa, ya ce ka ce wani ya yi zagi, sannan a je a duba a ga bai yi zagin ba, kai ne ka hakaito, to hukuncin ɗaya ne. Sannan kuma yanzu abin da nake so in baka kola, kafin na baka fassarar hadisanka, ina so in gaya muku wani abu ku kiyaye. Kai kana nufin yanzu duk kalmar da ka gani a hadisi, wannan kalmar zaka iya zuwa ka sake ta akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bata fassarar ta gatsi gatsi. To ashe zaka karyata ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani.
To amma salamu alaikum, salamu alaikum. A daidai yadda nake son yi magana. Dama maganar da nake so su hadisan da aka ruwaito irin wa'annan maganganu da maganganu makamantan haka, menene ake so al'umma su amfana da shi a cikin irin wannan?
Ai yanzu ka yi tambaya za a baka ansa. Ka yi tambaya, hadisin sai da tuna Safiya hadisi ne da yake gwada girman manzan Allah, yake gwada tausayi irin na Annabi, yake gwada wato mu'ujiza irin ta Annabi. Sanadiyar abu ƙwaya ɗaya, aure ɗaya da aka kulla, gari guda duk suka musulunta. Hadisin abin da yake gwada kenan, girman manzan Allah. Sai wani ya zo kawai da tunaninsa shi shi kadai a duniyar musulunci ya hararo wai fyaɗe ta cikin abin, ya ce kuma an rawaito. Aka ce buɗe ina fyaɗen, bai iya buɗewa ba. Sannan kuma abin da zai ba da mamaki, a samu musulmi yana kare wannan abin.
Maulana, afwan, afwan da Allah, afwan, ban datse ka ba. Abin da nake so da Allah, a wannan hadisin da ka karanto da ka ce yana nuna girma ne na ma'aiki, da Allah ina so ka yi haƙuri, dan Allah ka taimaka, hadisin da shi Abdul Jabbar ne ya karanto wannan hadisin, ina so dan Allah ka karanta sai ka fassara.
A shi ka ai ba karanto waye ba, shi abin da ya ce bari ka ji, cewa yayi laqadarawa sahibul asahhisani anna iktisaban nabi sallallahu alaihi wasallam lissafiya kana iktisaban fi darajatil ula. Daga Muslim farkon sa har ƙarshen sa kaf babu wannan kalmar, shi ya faɗa. Shi abin da ya faɗa kenan. Kuma kai in ka ce akwai, yanzu ka taimake mu ka kawo.
Abin da nake magana shi ne ruwayan.
A'a, yanzu tsaya, ya haƙuri, wannan magana akwai ta.
A'a, ni yanzu abin da nake magana shi ne, Sheikh,
Ba haka ba dan uwa, wallahi ba za ka bari malam, muna magana akan Annabi, kaga kar kai haka. Akwai wannan magana da ya faɗa cikin Muslim.
Kafin mu je kan magana akwai ta ko babu.
A'a babu, ai akan ta kai ka ansa, akwai ta cikin Muslim.
Malam na tambaya akwai ta ko babu.
Abin da ya faɗi ai na gaya tun a farko nake cewa ta yiwu.
La ilaha illallah. Sarki zaki, ba bayani zai yi ba, akwai wannan maganan cewa Muslim ya rawaito fyaɗe ne aka yi wa Sayyidatuna Safiya a daraja ta farko. Muslim ya rawaito, ina yake? In ai cewa yayi rawa, in ka ce rawa fa, yanzu na zo na ce maka rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito, dole zan kawo maka me ya rawaito.
Ya ruwa
In na ce maka Muslim ya rawaito, zan kawo maka me Muslim ya rawaito. Shi ya ce rawa ya rawaito, sai ya faɗi abin da ya rawaito ɗin. Annagtisaba lissafiya ya ƙara sakanar tisaban, ba ni son yawan maimaitawa. Muslim ya rawaito, dan Allah nake tambayar ka, ka duba kaunanka da Annabi. Muslim ya rawaito.
To akar makallahu, na babu wannan a cikin ruwaya din. So abin da nake cewa shine babu shi.
To idan babu, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri mu bi abin daki daki.
Afwan, afwan.
Idan babu, ka yi haƙuri mu bi daki daki. Idan babu, wa ya faɗa wa manzo Allah wannan magana?
Na ya Rasulullah, abu Maulana da Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sarki zaki, ya haƙuri da Allah, bari mu bashi ansa akan hadisan da ya faɗa, ya haƙuri.
Kola ya kuri, kola bari tunda ka yi tambaya bari ya baka amsa kaji.
Wannan magana ma ajiye shi.
Magana ɗaya zan yi, magana ɗaya zan yi,
Tunda kai ma ka yadda babu, bari a ba da amsa. Kaji?
magana ɗaya zan yi. A'a, ai ba na yadda babu, kuma akwai maganar da zan yi sai tunda na yadda babu, amma in yi magana ɗaya in sun sai ba da ansa kawai.
Wani magana za ka yi?
An bani dama? Yau magana da nake so in shi ne abu ke
Eh?
abin da nake cewa shi hadisi ɗin da Allah akwai wani abu makamancin haka, Maulana ya taimaka sai Abdul Fatih ya taimaka ya mana.
Akwai wani abu makamancin haka a cikin hadisai kake tambaya?
Ruwayan Muslim.
Okay.
Ruwayan da Muslim ya taimaka ya karanto mana da Allah sai ya fasara. Shine kawai abin da nake so.
Masha Allah, mun gode. To Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode.
Kawai shi.
Mun gode.
Amin amin, nagode sarki zai.
Mun gode, mun gode. To, bismillah shek. Eh, wasa.
Cewa Abbas, kana da magana?
A sai ni bismillah, faddal.
To, abu na farko da zan fara yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka rasa ya zaka yi ka sifanta wannan abin wallahi.
Yeah.
Wato ni abin da yake ban tsoro shine yanzu fa ni mu muna ƙoƙarin cewa manzo Allah ba haka yake ba ne fa, shi kuma yana ƙoƙarin cewa an rawaito, ma'ana an rawaito kaman haka yake. Sannan kuma bi itirafi gashi ka ce abin nan ba a faɗa ba, cewa fa yayi laqad rawa sahibul asahi sani, Muslim ya rawaito, sai kuma ya faɗi abin da ya rawaito din. Ya jama'ar annabi, ya jama'ar annabi, a kara wannan, a kara wannan saboda Allah da annabi, a kara wannan. To kun ga irin abin da mu muke faɗa, abin da muke faɗa, wani in ya fusata ya harzuka bayan ya ga wannan abun babu ya ce a je a kashe shi, ba kai in ka ce mai yayi daidai ba kai laifi ba. Ya kamata a ji tsoron Allah, mu fara hararo annabi sallallahu alaihi wasallam, mu fara hararo manzon Allah. Daga yadda ka sa annabi a gaban ka zaka ga Abdul Jabbar ba komai ba ne, zaka ajiye shi a gefe, a kashe dubunsa ba komai ba ne wallahi. Annabi ya tsaya a kashe dubunsa ba wani abu ba ne. Amma ya zamana ana irin malgwada irin wannan magana da falsafanci, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kuma abin da ya faɗa hadisin wallahi tallahi bayi da alaka da hadisin ta kusa ko ta nesa. Hadisi ne da yake gwada girman annabi alaihi salatu wassalam. An kama sai da tuna Safiya gurin yaƙi, aka ba ɗaya daga cikin sahabbai, manzo Allah daga baya ya ce ya bashi ita, ya bashi wasu baiwa, daga baya ya sallama wa manzo Allah, manzo Allah ya aure ta. Kalas, farkon hadisin da ƙarshen sa ba wani abu makamancin lafazin fyaɗe. A rawaito irin wannan a danganta saboda Allah. Kuma karatun nan mun yi shi, hadisin nan mun karanta shi, mun kawo riwayoyinsa da mabambanta, mun ba da amsa a kai. Amma ya zama ana bincike irin wannan, mu ji tsoron Allah, dan Allah, dan Allah, dan annabi. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, abin da nake so in gwada wa mutane kola shi ne lafuza waɗanda suke cikin hadisi da kaza irin waɗannan. Babu shakka akwai hadisin da ba su inganta ba, akwai kuma waɗanda sun inganta tabbas. To amma ba yanda za ka fassara su, yanda za ka ɗauki hadisin ma'anansa a zahiri ba haka za ka ɗauke shi ba. Yanzu misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa wato ma azallatil khadra'u wa ma qallatil ghabra'u asdaqa lahjatan min Abi Dharr. Manzo Allah yana faɗa cewa sama bata taɓa yi wa wani inuwa ko ƙasa bata taɓa ɗaukan wani wanda ya kai Abu Zarr gaskiyan harce ba. Yanzu manzo Allah yana nufin cewa da sama da ƙasa ba wanda ya kai Abu Zarri, har shi manzon Allah ya shiga ciki bai kai Abu Zarri ba. Kwakwalwanka za ka yi amfani da shi ka yi istisna'i, ka san manzo Allah ba yana nufin harkansa ba. Ko kuma yanzu a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana cewa kar ku fifita ni akan Yunus dan Matta. Wani hadisi manzo Allah yana cewa wato anabni imra'atin ta'kulul qadida bi Makka, ni dan mace ce wanda take cin kanzo ko kilishi a garin Makka. Manzo Allah ya faɗa haka. Kai ma sai ka zo ka ce wani dan mace ne mai cin kanzo, kana faɗa ka zama arni. Haka zaka fassara hadisin. Amma in zaka yi wa hadisin fassara na adalci, wani fassara zaka yi mai? Tawadi'un manzon Allah, kaskantar da kai irin na annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Annabi duk irin girman sannan, amma yana cewa shi dan wata mata ce mai kaza, ashe annabi yana da tawazu. A haka ake ɗaukar lafazin manzo Allah. In ka shiga cikin Alqur'ani, Allah zai ce maka cikin Alqur'ani wa wajadaka dhallan fahada. Kalman in nace maka yanzu kai nace maka wa wajadaka dhallan, in kai ne Allah ya same ka batacce sai ya shirye ka. Yanzu zaka ce Allah ya samu manzo Allah batacce?
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ake ɗaukan al'amura ba haka ake ɗaukan al'amura ba. Irin waɗannan kuma ayoyin suna nan birjik a Alƙur'ani. Zaka ga Allah yana faɗa da zaka yi shirka Menene la yabatan amaluka wala takunanna minal khasirin, da zaka yi shirka da aikin ka zai ruguje, da zaka zamanto cikin asararru. Haka zaka fassara akan manzon Allah karara? Gashi alqur'ani ne. In wancan ka ce za a iya cewa bai inganta ba, shi alqur'ani. Na'am.
Kala sai dai akan nan. Wato al-imamu ya ce innal wuqufa ala zawahira min nususil kitabi was sunnati babu abwabil kufri.
Kalas.
Sashin nassosi na Qur'ani da hadisi in ka tsaya a zahirinsa kafirci za ka yi.
Kafirci ne.
Annabi ya gwada alaihi sallam.
Kafirci ne.
Yanzu kalmar a ce ma kai adalci, in na gaya maka wannan sarki zaki, in ce kowa a maka ne maka nasiha.
Ni ma ka gaya mini haka ko ta wani usulubi ne ina jin wani na.
Ka gani sarki zaki, ka yi adalci, ka yi adalci. Adalci abu ne mai kyau. To amma idan mutum ya gaya manzo Allah wannan ya kafirta.
Ya kafirta. Ya kafirta.
Eh.
Yayi.
In ya wannan ya kafirta. Ya kafirta. Kuma wayancan hadisi biyu da ya kawo na kwarkwata da na wane ne?
Fitsari. Eh.
Yake afwan saidi, to bismillah.
Eh, bismillah, bismillah, bismillah.
Ba Abdul Jabbar ne ya fara magana akan wayannan hadisan guda biyu ba, da na kwarkwata da na albaulu qa'iman. Shi na kwarkwata kalma ce wadda take aka yi amfani da kalmar tafli ra'asahu.
Ƙwarai.
At-takhlilu takan ɗauki ma'anar karkaɗe kwarkwata, takan ɗauki ma'anar tsatsefe kai ba tare da wai cire kwarkwata ba, takan ɗauki dukkan ma'anar guda biyu. Saboda haka wasu sai suka ganin kawai ana magana tsifan ne, ba wai ana cire kwarkwata ba, domin manzo Allah babu kazara a tattare da shi. Ma'ana kwarkwata kazanta ce, manzo Allah kuma babu kazara a tattare da shi, da haka sai a bata ma'anar wannan din kawai tsatsefewa. Misali, wasu kuma suka ce suka juyar da hadis, ma'anar hadisin da waye, musamman wanda suka yi sharhin Ashfa, suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi a raba mishi abu na kazara ba. Kuma in ba ku manta ba, su masu kallon mu, da za mu fara karatun nan Malam Abdul Fati yayi maganan cewar hadisan nan ba kowanne ne ingantacce ba. An faɗa Bukhari da Muslim akwai hadisai wanda ba ingantattu ba, gashi gashi gashi. Sannan hadisin bawalin nan, menene abin da malamai suka faɗa akai? An faɗi mene in an ce ingantacce ne a rawaito, misali albaulu qa'iman. Na Aisha ita a hadisin ta ta yi wanda duk ya zantar da kai manzo Allah yayi fitsari a tsaye ƙarya yake yi. In ji na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, haka ta faɗa a riwaya, wanda duk ya ce maka kaza.
Sosai.
Aka rawaita hadisi daga Jabir ya ce manzo Allah sallallahu alaihi hana fitsari a tsaye. Su kuma ita kuma wata riwaya sai aka ce manzo Allah sallallahu ya je wajen su, ya je su ba da ta kaumin sai to sai malamai suka ce wanda suka ga cewar hadisin za a bashi da akwai shi, sai a ce ai ga larura, tunda dai Hanna na Aisha tana cewa manzo Allah wanda ya ce maka manzo Allah ya fitsari ƙarya yake, to ita ta yi aiki da abin da yake gida ne. Wancan abin da ya faru wata qadiyya ce wadda gurin ba zai ɗauki a zauna a yi bawalin ba. Sannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shari'u ne, mai shari'a. Wallahi wata mu'jiza ce in an tabbatar da hadisin nan, wallahi kasaitaccen mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi
Ta gaske shine maganar da nake so na yi yanzu.
Sallallahu na'am.
Famfareriya.
wasallam. A nan zan baka sai ka karasa a Cairo ya aka karke.
Ya aka karke, wallahi ga wajen fitsari amma babu wajen fitsari a tsugune.
In
Dukkan ma tsaye muka yi.
ka gani a ban ɗakuna.
Wannan kuma ba ma Misira ba, ba Cairo ba, a nan ko manyan hotel suka je ko guraren kamfanonuwa, waye wani guri na ka je ga fitsari a tsugune? To amma abin da nake so na yi, sarki zaki, shine dan Allah mutane su kwantar da hankalinsu, musamman mabiya waɗanda suke bin Abdul Jabbar, su buɗe zuciyarsu, kar su dage akan abin da ya faɗa dole sai ya zama gaskiya.
Na'am.
Su buɗe zuciyarsu su gane akwai waɗansu wanda za su faɗi wani abu, abin nan kuma an kare mutuncin annabi su haƙura su karɓa. Su haƙura su karɓa. Wannan shine maganar da ake yi. Da ƙarshe maganar da zan yi guda biyu. Maganar kafin na yi wannan maganar shine, sarki zaki, dan Allah su daina hukunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko da hankalinsu, na biyu su hukunta manzon Allah, su hukunta shi kamar yadda za a hukunta ka za a hukunta ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai dokoki na shari'an da suna aiki a kaina da kanka da kowa da kowa, ba su aiki akan annabi. Ka gane wannan. Dole sai ka yadda da wannan. Yanzu misali ƙwaya ɗaya rallin lar In ka ɗauki aure, duk yanda zaka yi fanki ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, a nan zaka tsaya. Hudun nan a nan zaka tsaya. Amma kana zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam an yassare masa, bal annabi ya rasu ya bar mata tara. Amma da ni da kai an gaya mana kuma Allah ya ce fanki duk umarnin da ka ji alqur'ani ana yi da manzo Allah, ana yi da mu ne gaba ɗaya. Saboda manzo Allah shine alqur'anul mashi, kana khulquhul qur'an sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan dokar ba ta aiki akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwan da zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo hatta a zamanin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu wanda ya ko ya sha giya ko ya yi kaza, ga hukuncin da Allah ya ce ayi. Amma manzo Allah in ya kawar da kai ya ce hukuncin ya tashi, ya tashi.
Eh.
Eh, ya tashi. An samu wasu daga cikin waɗanda suka sha giya, an zo ana tunanin za a yi musu haddi, za a yi kaza, wasu ma suna zagi.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce ɗau fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu la takunu auna li shaytani ala akhikum. Annabi yana tasarrufi cikin shari'a, Allah ya sakar mai wannan. An gane, Allah ya sakar mai wannan. Shine wallahi menene afwan kace sha bas.
Wanda ya jima'i da matarsa da azumi da rana. Ƙarshe sai abin aka sai kai azumi
Da rana. Ya ya taro 60.
ƙwarai. Annabi ya ce za ka iya azumi 60? Ya ce ya Rasulallah, guda ɗaya ne fa, guda 30 ma gashi an kasa, balle 60.
Mm.
Annabi ya ciyar da miskini 60, ya ce tsakanin duwatsun nan guda biyu ba wanda ya fi ni talauci, duk gidaje ba inda ya fi ni talauci.
Mm.
Annabi ya ce to zauna. Da ya zauna kawai sai aka annabi hadiyar dabino. Sai aka duba dabino ya yi adadin da za a bayar, sai annabi ya ce je ka je ka bayar fansar azuminka. Sai ta yi in je in ba wanda ya fi ni talauci.
To ka gani? To ka duba tasarrufi yadda manzo Allah yake tasarrufi mutlaki a cikin abubuwa.
Sallallahu alaihi.
Wato sai ka yadda kwakwalwarka za ta hararo maka manzon Allah ba daidai yake da kowa ba, kar ka hukunta abin da kake ɗauka a kanka. Misali ina ɗaukan kaza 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 kaza. Sannan kuma bari ka ji sarki zaki. Akwai abin da za ka ga mutum ya yi shi a mazaunin naƙasu, ni da kai in mun yi naƙasu ne.
Na'am Sheikh.
To amma za ka iya samun manzo Allah ya yi wannan abun ba wai dan ya abin nan ya zamanto naƙasu a tare da shi ba, a'a, dan in yayi abin a samarwa da abin hukunci, dan in bai yi ba ba za a samu hukuncin abin ba.
Mhm.
Misali, mu dawo hadisinsa na farko da ya magana, hadisin fitsari a tsaye. Malamai sun raba gida biyu ga yadda malamai tun daga kan sahabbai. Nana Aisha tana inkarin hadisin nan. Wasu malamai suka tafi a mazhabarta, waɗannan suka zo. To iskalin yanda yake shine da yayi wata magana da zan amince da shi, za mu amince da shi. Duk wanda ya rawaito hadisin fitsari a tsaye da siga cewan sifan bawalin manzon Allah ne, ƙarya yake, zagi yayi. Cewan siga sifan bawalin manzon Allah ga yake, wannan ƙarya yake yi. Abu na biyu, ko ya rawaito hadisin dan ya nuna manzo Allah da izgilanci, annabi yana bawali a tsaye yana kaza da niyan zagi, to shi ma wannan zagi yayi. Amma yanzu ka kaddara min yanzu duniyar da muke ciki karan kaf, duk duniya aka je, dai ba irin shaddan mu na ƙauye ba ko irin wasu gurare da zaka je, babu yanda zaka je ka ga wai ana yin fitsari a tsugune, gurin fitsari a tsugune, ko ina a tsaye ake yi.
Sai yake.
To kuma gurin hadisin ya faɗa manzo Allah ya zo ne a tasu ba ta ƙaumin, ya zo ne wani guri juji na mutane, guri ne da datti, larura ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan abun, amma ba shine sifan bawalinsa da'iman ba. Sai sa na Aisha tunda matarsa ce tana gani a gida tace wanda ya ce annabi yayi fitsari a tsaye ƙarya yake, amma ba shine sifan bawalin manzo Allah ba. Iskalin shine waɗansu daga cikin malaman izala masu kawowa annabi yayi a tsaye sai su ja sai su yi shiru, ba za su yi wa mutane bayanin laruran da ya jawo aka yi a tsayen ba. To waɗannan abubuwan su ne suke da iskali. Kuma yanzu inda baka samu wannan hadisin ba yanzu yaya kenan? Sai ka je gurin da babu hali ka tsuguna, duk guraren fitsari a tsaye aka yi maka, sai ka yi yaya?
Mhm.
To ashe zaka gane hikimar shari'a da take zuwa da irin waɗannan abubuwan domin me a sahalewa mutane. Amma shi dama haka yake. Amma in ka raya wa ranka cewan kai kana so ka ga sai an ci mutuncin annabi ne don haka kake ƙoƙarin ka lankaya wa wasu, kai ne zuciyarka take hararo maka haka, ka sa bakin gilas sai da ta hararo maka sai kake kallon kamar an ci mutuncin annabi, alhali kai ne kake cin mutuncin.
Mm. Na'am.
To don haka dan Allah ya kamata yan uwa su kwantar da hankalinsu, wannan ba wani abin nan ba ne. Sannan hadisi na biyu da ya kawo bayan batun wannan, Sai kalman tafili ra'asahu ɗin nan, kalman tafili ra'asahu kamar yadda ya faɗa, wani ya taɓa zuwa ne ba su je su duba dictionary, babu shakka kalman tafili tana zuwa da kaɗa kwarkwata, amma ba ta zuwa da kaɗa kwarkwata kawai, tana zuwa da kuma kaɗa wani abin da ba kwarkwatan ba, kaman kalman tsefewa, kaman kalman kaza. Tunda yanzu hadisai sun zo, manzo Allah yakan kwanta, idan ya kwanta a jikin wani abu, ko azarar tabarmar kaba ko azara ko me, gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ne za ga abu ya tashi, wani kara da me sun mammakale a jiki, sai a ce ana karkaɗe kan manzo Allah. To amma me yasa kawai zaka hararo kai ga ma'anoni ɗaya, biyu, uku, ba ma'anan da zaka hararo sai ma'ana mara kyau? Me kake nufi da ka hararo ma'ana mara kyau? Me nufin ka? Da Allah mutane su ji tsoron Allah. Wallahi wannan mas'alan ana ɗaukar sa tasibuna wahayinan wa huwa indallahi azim. Walaula is sami'tumuhu qultum ma yakun la hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Allah ya sauƙi.
Amin.
Allah ya yayi, Allah ya yayi, Allah ya mana gyara insha Allah.
Amin.
Amma dai duk wanda yake son buƙatar duk waɗannan masail din, shi wannan bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi da ya kira yi tambaya, duk mun yi karatuttuka a baya, babu hadisin da ba mu ba da ansa ba, ya nema, suna nan insha Allah.
Amin.
Sarki zaki, wato wata magana da sai diye zan rufe awon mu 3:30. Wata magana wato cewar a daina hukunta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanka ko da kabilar ku ko da abin da shi yake matsalarsa, iya kabilarsa kawai yake kalla.
Eh.
Yake kallo.
Bi
Yanzu
yawwa.
su wasu a wajen su kai fitsari a tsuguna na ƙasa ne.
Ka gani?
Suna nan. Yanzu a ka ce to yanzu sarki zaki, yanzu a ranar mun yi magana, ka zo ka ce batun kitso.
Sosai. Eh, eh.
Kowa ya sani ba wani bahaushe da zai zo ya yi batun kitso ya yi
Na'am.
Ƙwarai
Ya fa mamaki.
kaza, amma manzo Allah ya shiga Madina ya tsefe kansa, an kitsa shi ɓangare huɗu.
Na'am.
ƙwarai kuwa.
Mhm.
Kuma yanzu kuma kullum ka ba abin da muke faɗa ne. Yanzu in ka zo ka ce wa misali bahaushe da yake cikin Najeriya ko yake Ghana ko bahaushen da yake wani guri, yaya manzon Allah yake, abin da zai fara surontowa zai hararo malamansa da sarakunan garinsu ya suke shiga na alfarma. To ta ciki zai suranta annabi. Sai ɗauka annabi ya sa babban alkyabba, ya yi rawani, an zo an sha kaya, ana jibge haka an zauna. Haka zai hararo annabi saboda shi a tunaninsa da al'adansa wannan shine girma. Idan ka je wajen baturen Amerika ka ce mai ya hararo annabi ya yi girman annabi, shi kuma ba zai hararo ma annabi da wannan alkyabban ba, zai hararo ma annabi da suit ne, ya sa necktie malam, an yi haka an zauna. Shi kuma ta nan zai harari annabi saboda shi girma kenan a gurinsa. In ka tafi wajen mutanen Pakistan da Bangladesh da me, za su hararo ma manzo Allah ya daura zani, ya sa irin wannan yar falmaran, an dan rataye abu a haka. Kowa da yanda yake suranta annabi da irin yanda girma da daraja take al'adansa. Amma in ka duba annabi zaka ga duk kaya ya sa. An kawo annabi kaya daga Rum, Italy kenan ya sa. An kawo daga Iran, Fashiya ya sa. An kawo daga Afirka annabi ya sa. An kawo daga Kibdawa mutanen Misra annabi ya sa sallallahu alaihi wasallam. To da haka dole sai mutum ya dinga tunani, in ba haka ba kana takura annabi a al'adarka da tunanin ka, sai ka zo ka karyata abin da yake akwai shi. Sai ka zo ka karyata abin da yake akwai shi. Da haka insha Allah sai mu ƙoƙari mu rufe shi. Abbas, in ba in zai taliki zan yi, ina da maganganu guda ɗaya biyu kawai sai mu rufe.
Da kai.
Mm.
To shikenan.
Eh.
Sarki zaki, zan yi magana ɗaya biyu ko akwai maganar da aka yi ne?
Ah, bismillah. Ah, wannan magana da kai a rannan gaskiya na ji daɗi sosai saboda shayi akwai wani malami da ya taba nuna cewa wai namiji da ya yi kiso duka wannan siffan alaman Iblis kenan da za wai kan da za a yi masa kenan a sa shi wuta.
To kaga wannan hadisin ma ya fi ƙarfin ka ce mai da ifi, hadisin Bukhari ne.
Ai, eh, to.
Sai shi ma malamin abin da ya sa a al'adansa kitso ba kyau.
Eh, eh.
Da haka sai jingina wa Iblis.
Sai ka nuna mana cewa kaman namiji ya iya yi kiso wannan ba haramun ba, amma mu ga al'adar mu na ƙasar Hausa wannan bai dace ga namiji ba.
Ai kaga yana ɗaya daga cikin akwai al'adu da yawa wanda zaka je yanzu misali ka je wajen mutanen da suke al'ada in an zo mutum ya zo ya ga wata ‘yar uwansa ko ƙanwansa ko meye su rungumi juna ya sumbanci goshinta, he ka ɗauko ka zo ƙasan Hausa kai duka zaka ci.
Eh, a sosai.
Ko ba gaskiya ba? Saboda al'adar ba iri ɗaya ba ne. Kai ko al'adar nan yanzu ka tafi kudu, yankin kudu, ka je irin yankin kudu wajajen Yaraba ko wajen Inyamurai, yadda suke mu'amala da matansu da ƴan uwansu da ƙannansu da yayansu, ka ɗauko ka ce zaka zo arewacin Najeriya kai za a samu matsala.
Mm.
To shi kuma musulunci, daɗin musulunci, manzo Allah ya ce lam uba asli sai tara ala hawaijin nas. Ba turo ni in ruguza al'adu ba, bu istul yutammima makarim al akhlaq. In kaga musulunci ya soki al'ada, to ta ci karo da koyarwansa ne kai tsaye. Nan kuma musulunci zai ruguza ta. Amma al'ada an bata ci karo da koyarwar musulunci ba, akan bar mutane akan al'adunsu. Sai sa ake so in ka je gari ka tarar da su suna kan wata mazhaba suna, kar ka yi ƙoƙarin shigo musu da wata, saboda zaka haifar da fauda da balbala. Ka tafiyar da su a yanda suke. Al-Imamu Shafi'i in ya zo cikin Malikawa sai ya dawo ba Maliki, dama ba Maliki ne kafin ya zama ba Shafi'i. Ya samar da mazhabansa sai ya zamanto ba Maliki tsantsa. Komai da kaga yana yi al-Imamu Shafi'i, alqunutu kaga yana yi, an tambaye shi sai ya ce saboda na tarar da su suna yi, kan na zo na kawo musu fitina da sauransu. Irin waɗannan suna nan. Daga ƙarshe magana cikin minti 2 zuwa 3, nasiha zuwa ga Abdul Jabbar da ɗalibansa, dan Allah su kwantar da hankalinsu. Wallahi tallahi ba mu dai daga ɓangaren mu yan ɗariƙa ba mu yaƙansa don wata manufa, Allah ya sani. Muna yaƙansa don abu guda ɗaya ne, abin da muka ga ya bayyana mana cewa kuskure ne. Don haka nasihar da muke yi, ya tuba ya janye daga waɗannan kalaman da yi. Tuban nan da yi daga farko ya dawo kanta, ba gajiyawa ba ne wallahi, girma ne da ɗaukaka zai ƙara masa a idon duniya. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ɗalibansa mafi yawa su suke sa shi cikin matsaloli, su iya harcen su. Kalmomin da suka sa shi cikin matsalolin kun ɗauka kuma kuna daɗa yaɗawa, kuna daɗa fesa su a cikin jama'a, wanda duk ya ji sai ya ƙara fusata, sai ya ƙara tsanansa, a ƙara kaza da sauransu. To da ya kamata ku ji, ku ya kamata tunda kun ce ku ɗalibansa ne, ku fara jin tausayinsa ta hanyar dakatar da irin waɗannan maganganu da koyarwan da yi. Ku dakatar saboda guri ya samu, a samu hudu'i, a samu nutsuwa. Amma daga ran da kuka fito kuna ci gaba, haka yake, mun faɗa sadauki labbaika ka faɗa, aha, wannan kuma kuna da jefa shi cikin matsala ne. Da haka duk kalmomin da kuka ji musulmai sun zo sun sake akan sakar, ku zargi kowa, ku zargi kanku, ku kuka jawo. Wannan nasiha na farko kenan. Nasiha na biyu zuwa ga malamai da kuma mu almajirai, kowa ya iya bakinsa akan annabi, a ji tsoron ake yi akan Abdul Jabbar, kowa ka tambayi kansa dalilin me yasa nake magana. Ina magana ne dan dalilin an taba annabi sallallahu alaihi wasallam na fusata, ko kuma ina magana ne dan Abdul Jabbar yana taba wani shehunai na ko yana taba kaza yasa nake magana. Wannan akan haka kowa ya tuhumi kansa. Sannan kuma malamai a iya harce akan annabi, musamman Izala. Duk wannan ƙofar ya fara budewa daga ɓangaren malaman Izala, su iya harce, ku iya harce akan annabi, ku iya harshe. Akwai abin da ko ya bayyana maka din daidai ne, to ba a zuwa a sake shi gatsan gatsitsi akan annabi saboda abin da zai haifar a baya. Wannan shine ya bayu kake ganin mutane kaga suna faɗan cewa annabi mutum ne kaman kowa. Annabi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka zo ka faɗi haka a cikin jama'a kan annabi, me kake koya wa mutane kenan? Ba kowa ba ne shi kenan, in kaman kowa yake, kaman ni kaman kai. A bambancin mu da shi kawai wahayi ne. A kawai bambancin mu da shi kawai wahayi. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mu muna barranta daga dukkan wani wanda ya taba manzon Allah, sawa'un a Tijjaniya yake ko a Qadiriyya yake ko a Izala yake ko a Shi'a yake ko ma a wace tafiya yake. Mun barranta kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya kiyaye mana imanin mu, kiyaye mana imanin ƴaƴanmu da matan mu, ya kiyaye imanin al'umma manzon Allah.
Amin.
Allah kuma kar ya jarrabe mu da su'ul qadari, mummunan kaddara.
Amin ya
Sannan Allah ya sa kuma mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Alhamdulillah, sha ba sai mana addu'a.
Sha ba sai mana da kenan, mun gode sosai shayannan mu gaba ɗaya, mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi insha.
الحق الهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدر مقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها إن